Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Matsayin mu duka dai ne a halitta, amma a haka kun raina shigar mu. Jiki da jini, jiki da jini, yanka ka gani, yanka ka gani. Matsalar mugun kuni yadda na auna, dan ba mu kwaikwayon nuna tsaraici. Nemar da Rabbana ya yi gare mu, mu mun ci arziki dan musulunci. Kuma ɗaga hannuwa gunsa mu gode, in muka bijire mun yi butulci. Shi ɗan adam buƙatarsa mu burge, da ilahu Nura zan nemi kusanci. Nan duniyar ga kome zana samu, zan bar shi in akwai zubi da mutunci. Da yin ada, da yin ada, da ke rasa, da ke rasa. Shi yasa nake zamana daga gefe, bani marmarin na zo gun shagalinku. Tunda ba ku sa rabona ya guje ni, ni ma na ce ku je ku yi sha'aninku. Da ‘yan uwanmu ma za su fahimta, da sai mu haɗa kai duka mu bar ku. Yoruba da Ibo sun runguma nasu, ku me yasa kuke yaƙi naku? Yau da za a nuna Bahaushe, wasu ne suke ta tsalle da bazar mu. Daga nesa nesa mun kakkafa turke, yardar ilahu ta sa aka san mu. Gabin a tausaya lamarinmu, ‘yan garinmu sun fi sauri a tsanar mu. Daga mun kusanta sai duka su zame, kai ka zata da dauɗa.
Wannan abu ya fi min ciwo fiye da komai a duniya. Ina ba wa ɗaukacin Hausawa, abokan aikina da musulmai gaba ɗaya na duniya haƙuri akan abin da ya faru. Kuma in Allah ya yarda hakan ba za ta taɓa faruwa ba, ba zai sake faruwa ba in Allah ya yarda.